Shugaban sashen kyautata alaƙa tsakanin sojoji da farar hula na rundunar sojan Najeriya, Manjo Janar Gold Chibuisi, ya bayyana cewa sanya kakin soji ga farar hula laifi ne wanda zai iya janyo wa mutum hukuncin ɗauri. Janar Chibuisi ya ce ba tufafi ba kaɗai, amfani da kayan sojoji kowane iri ne ga mutanen da ba su da izini ya saɓa wa doka kuma yana taimakawa masu laifi wajen ci gaba da aikata laifuka. Da yake ƙarin haske game da illolin tsaro da hakan yake da shi, Chibuisi ya ce ana samun ƙaruwar masu aikata laifuka da ke amfani da kakin soji wajen yin aika-aikarsu, wanda hakan ke baiwa jama'a da hukumomin tsaro wahala wajen gano sojoji na gaske. Manjo Janar Chibuisi a wata tattaunawa da manema labarai a Abuja ya bayyana cewa mutunta tufafin jami'an tsaro wani muhimmin abu ne idan har ana so a ƙarfafa tsaron ƙasa da kuma inganta alaƙa tsakanin sojoji da al'umma. Ya ce idan har mutum baya cikin sojoji, to ya haƙuri kar ya yi amfani da kakinsu, idan kuma mutum yana so to ya shiga aikin na soja. Sai dai ya yi ƙarin haske cewa irin cin zarafi ko musgunawa da wasu sojoji ke yi wa waɗanda suka kama sanye da tufafin soji ba daidai ba ne, kuma suna iya ƙoƙarinsu wajen wayar da kan sojojin. Ya kuma baiwa al'umma tabbacin cewa duk wani jami'in soji da aka samu shaidar cewa ya ci zarafin wani to za a hukunta shi. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.